مثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا، فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ya mana duba rahama, Allah ya mana duba rahama. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a irin wannan rana, muna karanta wani abu na Alkur'ani, kamar yadda muka yi tilawar suratul, kamar yadda muka yi tilawa na Suratul Kahfi a halin yanzu. Muna kuma ɗaukar wani maudu'i daga wani maudu'ai wanda suke da alaƙa da janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau abin da za mu yi magana a kai shine sanin cewa aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ga al'umma ni'ima ce wadda take mai girma, kamar yadda Allah ya tattare wannan ni'ima a cikin wata aya a cikin Surata Ali Imran, aya ta 164, inda Allah yake cewa: "Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin." Cewa Allah ta'ala yake ba mu labari a wannan aya cewa aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya yi ga al'umma ni'ima ce babba, inda Allah ya ce: "Laqad manna Allahu 'alal mu'minina." Haƙiƙa lalle Allah ya yi baiwa ga mu'minai. Allah ya yi baiwa ga mu'minai. Wannan baiwa ita ce idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, yayin da Allah ya turo musu wani babban manzo daga cikinsu, yatlu alaihim ayatihi, yake karanta musu ayoyinsa, ma'ana yake karanta musu ayoyin Allah. Wa yuzakkihim, abu na gaba, wannan manzo yana tsarkake su gabarin miyagun ɗabi'u da halaye zuwa ɗabi'u da halaye masu kyau. Wa yu'allimuhumul kitaba, daga cikin aikin da wannan manzo yake wa muminai, yana sanar da su littafin Allah. Wal hikmata, yana sanar da su hikima, wato shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa in kanu, wanda yake sun kasance, min qabl, kafin turo manzon Allah, lafi dalalin mubin, jama'a suna cikin bata wanda yake mabayyani. Wannan aya ce mai girma da Allah ta'ala yake mana bayanin baiwa da yawan muminai, kuma yake mana bayanin yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama rahama, ya zama jin kai ga muminai. A cikin wannan aya Allah ya ce: "Iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim", yayin da Allah ya aiko musu manzo, fihim, daga cikinsu, min anfusihim, daga irin jinsinsu, daga kawunansu. Faɗin a nan min anfusihim, za mu gane cewa hikimar Allah subhanahu wata'ala ya zabo annabawan Allah daga cikin jinsin mutane domin su tattauna da su, su yi hulɗa da su, su fahimci saƙo, su nutsu da su, domin jinsi ne daga cikin jinsinsu. Shi sa Allah ta'ala a cikin ayoyi da dama yake mana bayanin cewa Lokacin da waɗanda yake ba musulmi ba suke fito na fito da manzannin Allah, suke nuna dan me isa ba aiko mala'ika ba. Wa qalu laula nuzila alaihi malak, walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun, walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan. Da ma mala'ika za mu turo, to sai dai mu sa mala'ikan nan ya zama mutum. Wala labasna alaihim ma yalbisun. To kuma abin da yake ya rikice gare su, to kuma za dai a koma da gidan jiya. Ma'ana Allah ta'ala yana aiko manzanni daga cikin jinsin mutane domin su ji daɗin yin magana da su, su hulɗa da su, su karɓi saƙo daga wajensu. Shi yasa a nan aya Allah yake cewa min anfusihim, daga cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ya faɗa mana, daman ya su mutanen Makka sun san shi, sun san nasabarsa, sun san kakanninsa, sun san iyayensa, sun san dukkanin komai nasa. Kamar yadda Allah yake cewa laqad labistu fikum umaran min qablihi. Haƙiƙa ai na zauna a cikin ku shekaru da yawa. Manzon Allah ya zauna a cikin garin Makka, sun san shi. Kuma ga tambayar da Hirakal yawa Abu Sufyan, ya ce yaya wannan manzo yake a cikin ku? Yace ma abocin nasaba ne, mun san danginsa, mun san nasabarsa. Kasancewa manzon Allah daga cikin ku, shi yasa a cikin su ne, a cikin al'ummar da ya taso a ciki ne ya aura daga gare su, suka aura daga gare su, ya zama siriki. A cikinsu ne kuma ike da sahabbai waɗanda suke tare da shi, suke ɗaukar komai daga wajensa. Kuma daga cikinsu ne ya sami suka sahabban nan suka zama su ne ɗalibansa, su ne suka ji Alkur'ani daga wajensa, su ne suka yi komai daga cikinsa, kuma su ne dakarunsa da su ike fita yaƙi, da su Allah ya ɗaukaka wannan addinin Allah. Shi ya sa ma wani hikima ta Ubangiji ga lamarin manzon Allah da ya sanya masa halifofinsa, ya zama sahabbansa ne, tare da su ya rayu, kuma ɗalibansa ne, kuma su ne sojojinsa, su ne kuma hawariyun nasa, su ne kuma suke ɗaukar saƙo daga wajensa. Kuma Allah ya ƙaddara kuma sun zauna da shi, sun yi sallah, sun yi ibadu da shi, sun yi sallah da shi, sun yi azumi da shi, sun yi aikin hajji tare da shi. Kuma da tashi ya auri 'ya'yansu, suka auri 'ya'yansa sallallahu alaihi wasallama. Wata hikima ta Ubangiji ya sanya ma sirikan Annabi su ne manyan sahabbansa. Abubakar, halifansa na farko, Annabi ya aura daga wajensa. Sayyidina Umar, halifansa na biyu, Annabi ya aura daga wajensa. Usman ibn Affan, halifansa na uku, ya aura daga wajen Annabi, ya aura daga wajen Annabi. Ali bin Abi Talib, halifansa na huɗu, shi ma ya aura daga wajen Annabi. Ya kasance halifofinsa ne, sahabbansa ne, sirikansa ne. Halifofin farko ya aura daga wajensu, halifofi na biyu sun aura daga wajensa. Wanda daga jin wannan kai ka san ba tsarin mutum ba ne ba, tsari ne na Allah subhanahu wata'ala. Abin da ya koro wannan bayani da ya ce min anfusihim, daga cikinsu. Allah ya ce yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa. Lamiri na ayatihi mana ayoyin Allah. Ashe Allah yana nuna kan cewa ashe babban baiwa ce a ce yau ga manzon Allah yana karanta wa al'umma ayoyin Allah. Wanda ya iya karatun Alkur'ani, wanda yake jin Alkur'ani, ba karaman ni'ima ba ne ba. Domin Allah ya ce yatlu alaihim ayatihi, manzon Allah yana karanta wa al'umma ayoyin Allah. Ma'ana da ba don wannan annabi ba, ta ina zaka san ayoyin Allah? Fadin Allah yana karanta musu ayoyin Allah, daga wajensa ne suka san yaya ake yin karatu, yaya ka'idojin karatu suke, yaya bambance-bambancen kira'o'i suke, ina ne gurin tsayawa, ina ne gurin tashi, yaya ake karanta huruful muqatta'a, ya ake idgami, ya ake izhari, ya ake madal arin lisukuni. Duk yatlu alaihim ayatihi, a wajen manzon Allah aka koyi wato karatun Alkur'ani.
Sannan daga cikin baiwa da wannan annabi zama ga al'umma, ashe kenan duk wannan karatun da muke na Shababul Qur'an muna yin sa ne albarkacin karatun manzon Allah, wanda shine ya fara koya wa al'umma karatun Alkur'ani. Sannan ce wa yuzakkihim, yana kuma tsarkake su. Baiwa ta biyu shine yana tsarkake al'umma. Al'umma suna da miyagun halaye, amma Allah ya aiko manzon Allah yana tsarkake wannan al'umma. Yana ɗaya daga cikin dalilai na hankali da ake kafa hujja da cewa lalle manzon Allah Rasulullahi ne, daga ciki shine lokacin da Allah ya aiko manzon Allah. A wannan lokaci dukkanin al'amura na duniya sun rikice. Kowace ƙabila ko kuma kowace al'umma tana cikin wauta da jafa'i da jahilci. Yahudawa sun canja saƙon Allah, ba sa biyayya ga annabawa, sun bar littafan Allah wara'a zuhurihim, sun yi jafa'i ma ga annabawan Allah. Kiristoci sun canja addinin Annabi Isa, sun mai da Allah uku, suna bautawa wato shugabanninsu. Mutanen Farisa suna bautawa wuta, suna da mugayen ɗabi'u. Daga cikin ɗabi'unsu, mutum yana kwantawa da ‘yarsa, yana kwantawa da mahaifiyarsa. Hakanan duniya a lokacin ga Larabawa, su kuma sun kasance don jahilci, mutum yana iya haifar ‘ya mace amma ya haka ya binne ta, ba tausayi, ba jinƙai, ba rahama. Haka duniya take a lokaci tana cikin duhu, duhu ya yi duhu. Dama kuma a ka'ida in kaga duhu ya yi duhu, to alfijir ya kusan ketowa. Shi yasa galibi daga cikin nukuta wadda ba ita zan magana ba, shine daga cikin dalilin cewa lalle manzon Allah Rasulullahi ne, shine lokacin da aka turo shi. Lokacin da aka turo shi. To nan Allah ce wa yuzakkihim, annabi ya zo yana tsarkake al'umma. Ana bauta wani Allah, ya hana mutane bauta wani Allah. Ana yin zalunci, ya hana yin zalunci. Mutane suna shar'anta wa kansu hukunce-hukunce, halal ne, haram ne, ya gyara wannan, ba mai halattawa, ba mai haramtawa sai Allah. Ya same su da miyagun ɗabi'u, su yi caca, su sha giya, su fashi da makami, su kashe, su yi kisa, yaƙi tsakaninsu. Duk haka annabi ya samu duniya, amma sai da ya gyara su ga baki ɗaya, ya tsarkake su ga miyagun ɗabi'u, suka yi kuma ado, suka yi kwalliya da kyawawan ɗabi'u, suka koyi bauta wani Allah, kaɗaita Allah, suka koyi sada zumunci, suka koyi mutunci, kama kai, suka koyi tausayi, suka koyi girmama mutane, suka koyi abubuwa da yawa. Kamar inda Hirakal ya tambayi Abu Sufyan, "Bima ya'murukum?" Da me yake umartar ku? Yace, "Ya'muruna bi ibadatillahi wahdahu was-sala wal afaf wa silatir rahim." Yana umartar mu da bauta wa Allah shi kadai, yana umartar mu da mu dinga yin sallah, yana umartar mu da mu zama masu kamewa, masu mutunci, masu sanin ya kamata, yana umartar mu da sadar da zumunci. Yace wannan shine irin kiran annabawa. Wannan karanta Alkur'ani, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. To da irin wannan Allah ya tsarkake, aka tsarkake al'umma. Mutumin da zai ɗauko ƴarsa ya rami ya binne ta, wanda Allah ya ce wa izal mau'udatu su'ilat, ya binne ta, sai gashi wannan shine kuma ya zama mai rahama, mai mutunci. An gane ko? Shi yasa tarbiyya da manzon Allah ya wa sahabbai tana ɗaya daga cikin dalilan da masana suka kafa hujja lokacin da ake tantance mutane cewa wai su waye suka fi kowa girma da daraja da fadala a duniya. Wannan bincike ne da tun da ake yin sa. Waɗansu wanda na ƙarshe wanda ya wannan binciken wani Bayahude wanda ake kiransa Michael Hart a zamanin Reagan, shugaban ƙasa na Amurka, wanda shine ya tattara binciken da magabatansa suka yi, wanda suka yi masana ɗabi'a ɗan adam, da kuma binciken da shi ma ya yi, Ƙarshe abin da ya fitar da sakamako a duniya, ba a taɓa yin mutum irin Muhammadu ɗan Abdullahi ba. To shi ma lokacin da ya fito da wannan littafi nasa, da shaidu masana da musulmai da wanda ba musulmai ba, lokacin nan da yawa Yahudawa da Kiristoci da wanda suke ba sa addini sun masa ca a ƙasar Amurka, wanda shine ya aka haɗa conference, mu'tamar, taro akan ya kare kansa. To ya faɗi wasu dalilai da yawa wanda ba lokacin faɗarsu ba ne, amma nukura ta ɗauko wannan, ina so ne bayani akan wayu zakihim. Ice dalilin da ya sa ya fi kowa, bayan da dalilai ne masu yawa, ya ce babu wani mutum da ya tarbiyyantar da al'umma kamar sa, mana babu wani wanda ya canja rayuwar ɗan adam a lokaci ƙanƙani tun da Allah ya tun a tarihin duniya ba samu wannan ba. Ya ce ku kalli mutanensa a sanda suke jahiliya, irin wauta da suke da ita, amma suka zo suka zama mutane masu mutunci, masu sanin ya kamata. Ba su san ya kamata ba, suka zama sun san ya kamata. Ba su iya rubutu da karatu ba, suka zo suka iya rubutu, suka iya karatu. Sun kasance matsorata ne, suka zama jarumai. Sun kasance masu kaza, suka zama kaza. Duk wata ɗabi'a da ake nema ɗan adam ya zama, sai da ya koya wa mutanen nan nasa. Sannan kuma tarbiyyar da ya yi musu, ya yi musu tarbiyya, babu wani mutum da ike da tasiri ga al'ummarsa kamar shi. A lokacin ike faɗa wasu daga cikin Yahudawa, a lokacin ike cewa cikinku akwai wanda zai iya ba da ransa saboda Annabi Musa? Ice da Kiristoci, a cikinku akwai wanda zai iya ba da ransa saboda Annabi Isa? Ice amma yewa mutanensa tarbiyyar da suna ba da rayukansu arha saboda addini. Ice babu wani wanda yewa wannan. Ice kuma shekarunsa nawa gabaki ɗaya? Ice ya yi shekara 10 a Maka yana da'awa, a Madina 10. Ice ka haɗa shekara 23 yayi yana wannan da'awar, amma kuma tarbiyyar da ya ɗora wa al'ummarsa ba a samu wanda ya cimma nasara a ɗan lokacin nan kankane ba. A wannan 'yan lokutan ne ya samu sahabbansa suka haddace Alkur'ani, suka haddace tarihinsa. A wannan ɗan lokutan ne suka shiga ko'ina duniya suka isar da saƙon Allah. Ya ta bayani akan yanda ya canja al'umma, yanda ya sanya musu kyawawan ɗabi'u. Ya ce ba a taɓa samun wani mutum wanda ya yi nasara wajen tarbiyyantar da al'umma ba irin Muhammadu. Ya ce in kuma da akwai, ku gaya mu. Ya ce wannan ina daga cikin nukuta, point, wanda yake annabi ya bi kowa. Ya jero abubuwa da yawa wanda kuma dole sai da aka sallama masa cewa ba a taɓa yin wani mutum a duniya ba irin Muhammadu dan Abdullahi. Gashi ba Yahudi ne, kuma har ya mutu bai musulunta ba, amma yana yin bincike ne na ilimi. A cikin muhalli shahid, wannan kalmar wa yuzakkihim da Allah ya faɗa, to shine ya ce ba a taɓa samun mutum da ya tarbiyyantar da al'umma ba kamar manzon Allah. Sannan gaba ta gaba sai ya ce wa yu'allimuhumul kitaba. Kuma manzon Allah, daga cikin baiwar da Allah ya yi muku, annabi ya koya muku. Yanzu kalmar nan wa yuzakkihim ɗin nan, da ba dan shi ba, da ba mai mu ma yanzu muna bauta tsumburbura. Ta muna bauta tsumburbura. Idan bari ga kissa wa yuzakkihim ɗin nan, wa yuzakkihim ɗin nan, sahabban da wayanda suke binne yansu, ƴaƴansu mata suna da rai, amma su ne lokacin da suka buɗe ƙasar Misira da yaƙi a bisa jagorancin Amr bin al-As. Mutanen Misira, bayan annabi ya yi wafati, bayan zamanin Sayyidina Abubakar ya wuce, a zamanin Sayyidina Umar, a Misira sai ya kasance suna da wata al'ada. Bayan musulunci ya shiga, sai kogin Nil, wanda shine yake yin ambaliya, in yi ambaliya sai ya game gonakinsu, sai a sami amfanin gona. A wata shekara sai bai ambaliya ba. Sai suka zo gurin Amr bin al-As, suka ce da shi, kogi bai ambaliya ba, amma mu a yadda muke al'adarmu, idan kogi kin ambaliya, za a nemo ya mace budurwa sai a cilla masa ita.
In aka cilla masa ita, to shine in ya aka musu wannan macen sai ya ambaliya. Haka muke. Ka Amr bin al-As ce musulunci ba zai karɓi wannan ba. Mahallin shahid, su da suke binne 'ya'yansu jarirai, 'ya'yan mata in sun taso, amma yau ya ce musulunci ba zai karɓi a ɗauki mace a jefa ba. Sai to ai in ba a yi haka ba, ba za a samu abinci ba. Ice musulunci bai yadda ba, ya hana. Shekara ta kare, kogi bai ambaliya ba, aka samu annoba ta rashin abinci. Sai ya ga abin ya fi ƙarfinsa, sai ya yi wasiƙa zuwa gun Sayyidina Umar, yake cewa ga fa abin da yake faruwa. Sayyidina Umar ya taso a al'ummar da suke kashe 'ya'yansu mata haka kurum babu dalili. To amma gashi yanzu ana so a kashe budurwa ɗaya da dalili don a ceto mutanen Misira da kayan abinci, amma sabi sun ce wannan ba zai yiwu ba. Ka ji waɗanda suke wacce ɗabi'a, yau ga su ko sun koma wannan ɗabi'a saboda tarbiyyar wa? Tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar sai yi wasiƙa, ya ce musulunci ba zai karɓi wannan ba. Daga Umar ɗan Khattab zuwa kogin Nil, ba za mu baka mutum ɗaya daga cikin mahaluki ba. Idan kai kake yi wa kanka ambaliya, ba mu buƙatar ambaliyanka. Idan Allah ne yake baka ikon ambaliya, muna roƙon Ubangiji kai ya sa kai ambaliya a samu. Amma mace ko ba za mu baka kowa ba. Sai ce wannan wasu ga aje a zuba a sa kogin. Ana sa masa kogi ya ambaliya. To kaga waɗanda suke binne ‘ya'ya mata babu dalili, kawai saboda me? Wai dan kada a ce ya haifi mace. Amma yau kuma ya zo ƙasa guda ana neman ran ya mace, sun ce ba za a bayar ba. Tarbiyyar wace ce wannan? Wa yu'allimuhumul kitaba, yana kuma sanar da su littafin Allah. Wannan shine wato baiwa ta uku, sanar da su littafin Allah bayan karanta shi da kuma sanar da su abin da yake ciki, sanin ma'anoninsa da tafsirinsa da sanin wuraren tsayawa, ina za a tsaya, ina za a yi kaza. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine fiyayyen wanda ya san ma'anar littafin Allah, shine fiyayyen wanda ya san ma'anar littafin Allah. Kuma wannan dama da shaidawa Alkur'ani. Allah ya ce kamar inda muka za mu lamuncewa Annabi Alkur'ani a kirjinsa, babban hafizi kenan, za mu lamuncewa manzan Allah iya karatun Alkur'ani, ya ce za mu lamunce masa sanin ma'anonin Alkur'ani. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Tattara Alkur'ani gare ka, wa qur'anahu, da karatunsa, Allah ya ce wannan yana kanmu. Fa iza qara'nahu fattabi' qur'ana. In aka karanta, in muka karanta maka Qur'ani wanda Jibril yake karanta maka, to bayan an karanta maka sai ka bi karatun. Thumma inna alaina bayana. Sannan bayanin abin da yake cikin Alkur'ani, Allah ya ce shi ma alaina, akan me yake, mun lamunce maka. Shi sa manzon Allah ya fi kowa sanin littafin Allah. To wanda ya fi kowa sanin littafin Allah, Allah ya ce wa yu'allimuhum, yana sanar da su. Shi yasa da yawa zaka samu a munasabobi a hadisai da dama yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fassara wa sahabbansa wasu ayoyi na Alkur'ani, ko kuma wani lokaci yake kafa hujja da wani al'amari da ya faru, sai ya kafa hujja da Alkur'ani, wanda kafa hujja da Alkur'ani yana nuna fassar ma'anar Alkur'ani ga wannan abin da ya koya musu. Wasu lokutan kuma za ka samu sun yi wani kuskure ko sun wata fahimta ba daidai ba, sai ya gyara musu kuskurensu da nassi na Alkur'ani. Ya ka gani. Sannan bayan wannan kuma wani lokaci kuma suna tambayan manzon Allah cikin wani abu da ya shige musu duhu na ma'ana ayoyin Alkur'ani, manzon Allah sai ya fassara musu. Dukkanin wannan yana cikin gaskatawa faɗin Allah da hadisan manzon Allah da tarihin manzon Allah. Abu na gaba mana cewa a yi biyayya ga abin da ya zo daga wajen manzan Allah. Kamar wannan ayar da ya ce wa yu'allimuhum alkitaba wal hikimata, ma'ana bayan Alkur'ani akwai kuma hikima da Annabi yake koya wa sahabbansa.
Zai koya musu Qur'ani, zai koya musu hikima. Meye hikima? Shine sunnan nan tasa, abubuwan da ya zo, kamar yadda Allah yake cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula." Haka nan abin da Allah yake faɗa ga matan Annabi: "Wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma." Shi a kuma kamar da yake mun sani cewa Allah ta'ala yi ne wa Annabi wahayi bayan wahayin Alkur'ani, bayan wahayin Alkur'ani. Kamar yadda muka sani, an canja wa Annabi alƙibla da nassin ayoyi. Sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha, qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, har zuwa ƙarshen qadiyar canja alƙibla. Abinda Alkur'ani ba mu labari, yanda aka canja alƙibla daga kallon wani guri, shine Baitul Maqdisi, zuwa masallaci mai alfarma. To amma wani ayoyi ne suka yi magana suka ce kuma tun farko Annabi ya kalli Baitul Maqdisi ya sallah? Babu ayoyi a cikin Alkur'ani. Wannan wahayi ne Allah ya masa fi ghairil Qur'an. Ashe kenan an manzo Allah wahayi fi ghairil Qur'an, domin wannan shafe hukuncin da aka yi na ganin alƙibla, to a baya wa ya umarci manzon Allah ya kalli Baitul Maqdis? Allah ne ya umarce shi, amma bai zo a cikin Alkur'ani ba. Da shi da Allah ce, shi sa lokacin da Annabi yake so a canja masa, Allah ce: "Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, qiblatan tardaha." Za mu canja maka ya Rasulullah. Kaga ashe ba daga wajen sa ba ne ba, can din da yake kallo umarni ne, ina neman kuma wani umarnin. Umarnin can da ya zo bai zo sarihi a cikin Alkur'ani ba, amma canjin ya zo a cikin Alkur'ani. Akwai irin waɗannan da yawa a cikin ayoyin Alkur'ani. Abin da yake nuna maka cewa dama kuma annabawan Allah, Allah ya nemi su wahayi ga wasu al'amura bayan littafi da Allah ya ba su. Annabi Musa alaihi salam, bayan Allah ya ba shi Attaura, ya zauna cikin Banu Isra'ila. Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani, wasu sun zo sun tambaye shi akan wani wanda aka kashe, suke neman Annabi Musa ya bayyana musu wanda aka kashe. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Sai ce Allah yana umarta ku ku yanka saniya. Kaga ai da suka zo kawo karar, ba sha ya ɗauko Attaura ba, suna kawo karar sai wahayi ya zo wa Annabi Musa. Haka ma yana zo manzon Allah. Saboda idan ka ƙaryata hadisan manzon Allah ko abin da ya zo daga wajen manzon Allah, kai tsaye ka ƙaryata wahayin da Allah yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga a ciki, inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. A ciki sai ce, "Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala." Wa qala, sai ya ce Allah ya ce kaza ce. "Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Qala innahu yaqulu," har zuwa ƙarshe suna tambayarsa, Allah ya ne masa wahayi. Haka nan idan ka bi kissar annabawa a cikin Alkur'ani, zaka fi kan cewa Allah yana ba mu labari Allah ya ba su. To, manzon Allah ruwayoyi ne wanda aka rawaito ga manzon Allah, rayuwarsa, maganganunsa, ayyukansa, kuma su ma addini ne. Kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya sanya wannan al'umma suka kiyaye tarihin manzon Allah. Babu wani mutum wanda aka kiyaye tarihinsa, aka kiyaye maganganunsa, aka kiyaye ayyukansa, aka kirawo tarihinsa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa makiya addinin Allah suka cewa babu yadda za su yaƙi musulunci, yadda za su sa musulunci kokwanto shine su yaƙi addinin Allah ta cikin addinin Allah. Wannan shine abin da musamman Yahudawa, abin nan mustashriqun, orientalist, wanda wasu daga cikinsu da suka shiga suka karanci addinin musulunci don su kawo musulmai rudani a cikin addinin musulunci. Kuma da amma duk rudanin da su kawo, Allah ya faɗa mana cikin Alkur'ani, daman a tun a zamanin manzon Allah aka yi ta kawo rudani yanda za a cutar da musulmi, a sa musu shubuha a cikin addini, a sa musu rudani a cikin addini. Wa idh qala ta'ifatun min ahli alkitabi Aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wa kufuru akhirahu la'allahum yarji'una. Yayin da wasu jama'a da cikin Yahudawa suka ce da wasu, ku je ku yi imani a farkon wuni, bayan kun imani a ƙarshen wuni sai ku kafirce, dan ku sa musu kokonto a cikin addinin su, ko za su dawo gabarin addinin su. Haka nan a cikin Suratul Tauba, Allah ya ba mu labarin yadda wasu suka shirya yadda za su kawo rudani a cikin addinin Musulunci. Alladhina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa husna wallahu yashhadu innahum lakadibun. Shi ma wani shiri aka yi yadda za a kawo rudani a cikin addinin Musulunci, yadda za a raba kan musulmai, yadda wani ana kiransa Abu Amir Al-Fasik, wanda yake ya haɗa kai da wasu munafukai, yadda za a gina masallaci, amma wanda masallacin da shi za a yaƙi addinin Musulunci, da shi za a yaƙi musulmai. Allah ya faɗa abin da suke so da masallacin: ittakhadhu masjidan dirara, dan cutarwa, wa kufran, dan a dasa kafirci, wa tafriqan bainal mu'minina, dan a raba kan mu'minai, wa irsalan liman haraba Allah, kuma ya zama wata faka ce ga wani mutum wanda yake ya yaƙi Allah da manzon Allah tun kafin. Ma'ana, a san da aka raba kan musulmai, shi kuma Abu Amir sai ya zo Madina, shikenan dama an raba kan musulmai, ya samu nasa jama'ar, sai a murƙushe musulunci ga baki ɗaya. Allah ya tsinkaye da annabinsa. Ma'ana, wannan na bayar da misali ne cewa haka aka dinga yi wa addinin Musulunci. Daga cikin kuma kawo mutane shubuha a cikin addinin Musulunci, musamman hadisan manzon Allah a wannan zamanin, zaka ji mutum ya ce ana so a tarbiyyatar da mutane wajen inkarin hadisan manzon Allah da kuma ƙin hadisan manzon Allah da kuma raunana hadisan manzon Allah, ba ta hanyoyi da malamai suka sama suka sani ba, suke tantance tsakanin ingantacciyar ruwaya da ba ingantacciya ba. Sai a kawo, a ɗauko wani nassi, a ce ai nassi kaza ya ci karo da kaza, nassi kaza ya ci karo da kaza. To wannan mutane su sani, shi ma Alkur'ani ya faɗa mana, Yahudawa tun a zamanin Annabi aka fare wa musulunci irin wannan. Lokacin da Allah ya saukar da "Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un." Allah ya ce, wa zai ba wa Allah rance? In ya ba wa Allah rance, Allah zai ninka masa. Me ya ba wa Allah rance? Shine ya ce ka bayar. Amma Yahuda da suka samu wannan nassin, sai ke so su nuna mutane cewa dama sa su ɓaci, Alkur'ani ba da wajen Allah yake ba, manzon Allah ba Rasulullahi ba ne ba. Sai suka ce, a to shikenan, kun ji ubangijin Muhammadu talaka ne, gashi yana neman rance, gashi yana neman rance. Sun san ba haka ake nufi ba, amma sai aka ɗauko wai nassin Alkur'ani da ya ce wa zai ba Allah rance, sai ce to in dai ba wanda za a ba wa rance sai wanda yake talaka. Suka yada wannan maganganu cewa yau Muhammadu ya ce wai Allah ubangijinsa yana neman rance. Wani ubangiji ne mai neman rance? To shine Allah ya saukar da "Laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu." To kaga wannan tashwishi ne da rikitarwa a cikin nusus na shari'a. Sun sani, amma sai suka kawo wannan don su rikitar da nusus na shari'a. To za in ka karanta Alkur'ani, za ga irin wayannan misalai da ake nema a ce wai nassi kaza ba daidai ba ne ba, ya ci karo da kaza, nassi kaza bai dace da girman Allah ba, wai nassi kaza bai dace da girman manzon Allah ba. Kuma ƙarya ake yi, ana faɗa ne domin a raba mutane da shiryawa da wahayi daga wajen Allah. Kamar da Yahudawa suka ce, ta ya za a ce Allah fakiri ne, alhali sun san ba haka ake nufi ba. Kuma sani cewa wahayin Alkur'ani, nassi na Alkur'ani da nassi na hadisan manzon Allah ingantattu ba sa cin karo da juna, ba sa cin karo da juna. Idan ka ga nassi na Alkur'ani kama kana ganin ya ci karo da juna, sai dai in kai ne baka gane ba, sai ka koma gurin malamai.
Idan ga nassi na hadisi manzon Allah ingantacce ya ba da wata ma'ana wanda kake ganin haka, to ka koma gurin malamai, amma ba mutane ba. Yanda mustashriqun su ne asalin waɗanda suka sa ɗan suka ɗora mutane akan irin wannan, cewa kowa ya amfani da hankalinsa da tunaninsa wajen ya yi da nassi, bai da nassi ba. In aka yi haka, za a gurɓatar da addinin Allah, alhalin addinin Allah guda ɗaya ne, kuma masdarin addinin Allah shine Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Shi yasa akwai malami da ya Izharul Haq, ya faɗi irin wannan abin da mustashriqun suka yi wajen wai ayoyin Alkur'ani waɗanda suka ci karo da juna, da hadisan Annabi wanda suka ci karo da juna, da kuma wai ayoyi da hadisai da suka ci karo da juna. Duk sun yi ne domin a wato a sanya shakku da shubuha a cikin zukatan musulmai. To, a wannan na yi ne mutane su fahimci cewa kuma yaya ake fahimtar ingantaccen fahimta ta nassi na Alkur'ani ko na hadisi. Ka koma gurin abin da muminai, ka koma gurin musulman farko. Domin idan mutum yana so ya gane yana kan tafarkin manzon Allah ko ba kan tafarkin manzon Allah, ya duba yaya wannan tafarkin na muminai ne ko ba na muminai ba ne ba. Duk wani wanda zai zo da wani tafarki nasa wanda musulman farko ba sa kan wannan, alama wannan ba tafarki ne mai daidai ba da shaidar Alkur'ani. Abinda Alkur'ani nuna mana, yaya ake ganewa wannan tafarkin manzon Allah ne? Shine a ga muminai suna kan wannan tafarki. Shi sa Allah ke cewa, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Wanda ya saba wa manzon Allah, ya yi saba manzon Allah, sai ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi tafarkin da ba mu'minai ba, ma'ana tafarkin ba mu'minai ba, to nuwallihi ma tawalla, za mu jibanta masa abin da ya jibanta wa kansa. Shi yasa za ku samu malamai, Imam Malik sanda ya Muwaɗɗa, za ku ga cewa in ya kawo hadisan manzon Allah akan qadiyya, sai ya kawo ce kuma wannan fahimtar haka ga Sayyidina Abubakar yayi, ko Ali bin Abi Talib haka ya hukunta, ko sai ya kawo sahabbai waɗanda suka ba da fatawa akan wannan, sai ya kawo tabi'ai akan wanda suka ba da fatawa akan wannan. Wanda ba shi da fikihu ya ce, a'a, to tunda an kawo Annabi yayi, me kuwa za a kawo maganar sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi, tabi a'a, tabi tabi da sun yi? Abin da ake so ya kawo ina ce wannan ma'anar daidai take, domin fahimtar nan, wannan hadisin shine fahimtar sahabbai, gashi sun yi, shine fahimtar tabi'ai, gashi sun yi, su ne fahimtar atba'u tabi'ina wanda gashi su ma sun yi. Domin ka gane cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. To, ta haka mutum zai samu kuɓuta a cikin addininsa, ba irin fitintunu wanda suka yawa a yanzu ba, wanda galibi a makiya addinin Allah suka samu nasara, yadda mutum bai taka kara ya karya ba, sai ga cewa yana tsoma bakinsa a cikin wai fahimtar hadisi ko fahimtar aya. To, ba haka tsarin addinin Musulunci yake ba. Idan mutum bai fahimci wani abu na addini ba, sai ya tambayi malamai, amma ba ya zo ba ya ce zai inkarin kaza, zai inkarin kaza, ko ya ce wai hadisi kaza bai dace da kaza ba. Ina ilimin? Ina tsoron Allah? Ai sanin fahimtar nusus na shari'a yana dogaro ne da ilimi, yana dogaro da tsoron Allah. Idan mutum ba shi da tsoron Allah, ba shi da haske da zai iya gane fahimtar shari'a yadda take. In mutum ba shi da ilimi, ba shi da yadda zai gano. To, Allah, mu dawo kan ayan mu, sai ce wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Yace wa in kanu, sun kasance suwa? Wato wan Allah al'umma kenan ko, musamman su Larabawa a lokacin da Annabi Allah ya aiko annabi daga cikin su, wanda su aka fara kira akan addinin Allah. Allah ce sun kasance lafi dalalin mubin, suna cikin bata wanda yake bayyananne. Me yasa suke cikin bata bayyananne? Ba su san Allah ba? Sun san Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Amma ba sa kadaita Allah gurin ibada, suna bauta wa gumaka, amma sun san Allah.
Domin gashi ayoyi da yawa Allah ya ce in ka tambaye su wa ya halicci sama da ƙasa, za su ce Allah ne. Man khalaqahunna, wa ya halicce ku, za su ce Allah ne. Amma Allah ya ce hum lafi dalalin mubin, domin suna bauta me? Wani Allah. Sannan abu na biyu, la wayannan Allah ce suna cikin bata bayyananne, kuma a lokacin nan suna aikin haji, saboda sun gada tun ga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, kuma suna son Annabi Ibrahim, suna son Annabi Ismail, suna son annabawan Allah. Amma Allah ya ce wa in Allah ce hum fi dalalin mubin, domin da suna son su amma ba sa kan me? Shiriyarsu, ba sa kan tafarkinsu, ba sa kan shiriyarsu, ba sa bauta wa Allah irin yadda Allah ya aiko manzanni su bauta masa. To kaga a nan Allah kenan, amma duk da haka Allah ya ce suna cikin bata wanda yake bayyananne. To a nan tsokaci da ya kamata 'yan wasu mai sani, daga cikin abin da za ka ji yana yawo a bakin musulmai, Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibin al'umma ne ka tabbatar da manzancin manzon Allah. Wajibi ne ka so manzon Allah fiye da yadda za ka so kowa a cikin halittun Allah. Wajibi ne ka yi wa manzon, ka girmama manzon Allah fiye da yadda za ka girmama kowa a cikin halittun Allah. Wajibi ne ka yi wa manzon Allah biyayya fiye da yadda za ka yi wa kowa biyayya a cikin halittun Allah. In ya ce a yi, a yi. In ya ce a bari, a bari. In ya ce ga daidai, ka ce e daidai ne. In ya ce kaza ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. To daga cikin matsalar da muke faruwa yanzu, mutumin da ba zai gina manzon Allah ba, ko mutumin da ba zai tabbatar da soyayya fiye da kowa ba, ko mutumin da ba zai yi wa manzon Allah biyayya ba, ko mutumin da ba zai gabatar da wato manzon Allah akan kowa ba, to wannan babban kuskure ne, babban kuskure ne. Na taba jin wasu bayanai ana cewa, ko ka mutum yana cewa wai soyayya gaba take da biyayya, wai ma'ana ka so annabi ya fi a ce ka ba annabi. Ba wani ma, babu wata aya ta faɗi wannan, babu wani hadisi da ya faɗi wannan, babu wani magabaci da ya faɗi wannan. Tare ake so kai ka so shi, kai masa biyayya, kuma soyayyarsa ba za ta ci karo da me? Da biyayyarsa ba. Wannan kamar wata hanya ce da ake so a raba ka da manzan Allah, kamar yadda aka raba Qurayshawa da shiriyar Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Aka bar su da san Annabi Ibrahim a baki, aka bar su da san Annabi Ismail a baki, amma ba sa yi, ba sa bin Allah irin Annabi Ibrahim yake bin Allah, ba sa bin Allah irin yadda Annabi Ismail yake bin Allah. To saboda haka Allah ya ce da su suna cikin bata bayyananne, duk da sun san cewa Allah shine mahalicci, kuma Allah yana da manzanni, kuma Annabi Ibrahim manzon Allah ne, amma ba sa kan shiryarsa. Allah ce sun kasance kafin turo manzon Allah, ba wai turo manzon Allah ne ya kasance suka zama batattu ba. Mutum ya ce a aikin imani da manzon Allah ne suka zama batattu. A'a, Allah ce wa in kanu min qabl, tun kan aiko manzon Allah suna kan bata. Me suna kan bata? Me yasa suke kan bata? Domin suna yin rayuwa ba akan shiriyar Allah ba, suna yin rayuwa ba akan koyarwar wani annabi ba, sai dai da awasan Annabi Ibrahim a baki, da da'awar san Annabi Ismail a baki, da da'awar kuma Allah shine mahalicin komai. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa ƴan uwa mu gane a cikin wannan aya wadda ta ƙunshi saƙonni masu muhimmanci. Saboda haka ƴan uwa mu daure a yi riko da littafin Allah, a yi riko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma mu yi ƙoƙari kuma mu tsarkake zamantakewanmu ga barin miyagun halaye, mu siffantu da kyawawan halaye, kamar da Allah ya ce wa yuzakkihim. Sannan kuma mu sani cewa in mutane ya kasance ba sa rayuwa a bisa koyarwar manzon Allah, Wani mutane suka ce ba sa rayuwa a bisa kaɗaita Allah da ibada, ba sa rayuwa a bisa koyarwar manzon Allah, to suna cikin ɓata mabayyani. Ko da sun ce Allah shine mahaliccin komai, ko da sun ce muna son annabi, mutakar ba sa shiriya irin shiriyar annabi, ba sa tafi da rayuwarsu akwai wa annabi, to suna cikin ɓata mabayyani, kamar yadda Allah ya faɗa wa mutanen Makka, kamar yadda muka ji a wannan aya. Amfani irin wannan taruwa tamu shine mu san wajibinmu, mu san dalilin da yasa Allah ya halicce mu, mu san dalilin da Allah ya halicci sammai da kasai. Ba za ku mu san wannan ba sai mun bi abin da manzon Allah ya zo mana da shi. Manzon Allah ya zo mana da Alkur'ani, ya zo mana da shiriya, ya zo mana da bayanansa, sannan kuma rayuwarsa cike take da koyon darasi. Shi sa Allah yake cewa da mu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Rayuwarsa cike take da darasi. Mu san tarihin manzon Allah, mu san yanda ya zauna da al'umma, mu san hukunce-hukuncen addini a bisa koyarwar manzon Allah. Muna masu neman taimakon fahimtar haka zuwa salihan bayi muminai wanda Allah ta'ala ya ambata mana su. Da wayannan 'yan kalmomi muke ganin cewa za mu ɗan takaita bayanin mu a nan, saboda na ga 8 ta kusa, kuma yau za mu fara karatu. To kaga ai dole za mu, kada lokaci ya ƙure mana. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta mana. Malam Gada, Allah ya da shi lafiya. Ga babban malaminmu a Sheikh Dr. Awul Shawi, ni sai yanzu ma na gan shi zai zuba mana kalmomi wanda suke za su amfane mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. الحمد لله، الحمد لله. Ma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu muka sake zagayowa waɗannan kwanuka masu albarka na haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ranar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, garin Kano Allah ya masa albarka da ni'imomi iri-iri, musamman wato akwai makarantun ilimi iri-iri, al-ma'ahid ilmiya, waɗanda yake akwai jami'o'i misali na koyar da shari'a kamar Madabo, da kuma sauran fannoni na Alƙur'ani da tafsirin Alƙur'ani da tauhid da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar a makarantar Ciromawa ta Ƙofar Wambai. To kuma abin da yake da ɗan ƙaranci shine ba mu da ma'ahid na koyar da siratun Nabi alaihi salatu wassalam da tarihin musulunci. To saboda haka sai muke jin daɗin waɗannan kwanuka na wato zagayowar wato na haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muke samun abin da yake ba masu muka rasa ɗin na siratun Nabi, muke samun bayanai na tarihin musulunci da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da irin gwagwarmayar da aka sha, kuma har addinin musulunci ya kai inda ya kai. To malam dai ya yi mana bayani a al-Akhuna al-Akbar, al-Sheikh al-Imam al-Daktor Mustapha Ibrahim Abubakar Ramadan, duk mun ji abubuwa ne faɗa yanzu, a wasu ma wanda yake aka samu daga waɗanda ba musulmi ba, kamar Michael Hart, wanda ya kira mutane guda 100, wanda ya ce al-khaliduna mi'a wa a'zamuhum Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk mun sha wannan bayanai. To a lokaci ya kure, malam yake cewa saboda yau za a fara karatu, kuma ga lokaci ya taho ƙarfe 8. To dan dai a sa albarka ne kawai, ni kawai addu'a zan yi ga Shugabannin wannan makaranta, musamman shi mai makaranta ta farko a Shehu Yaqub da ainihin haularsa da 'ya'yansa, a Sheikh Muhammadu Kada, a Sheikh Suleiman, a Sheikh Ibrahim wanda aka sani da Ramadan, a Sheikh Abubakar Ramadan, da kuma shugaban shababu marigayi malaminmu, Allah ya ƙara masa rahamar kafa barzakh, a Sheikh Ibrahim. Kuma Allah ya riko da hannun shi babban yayan namu, ya buɗe ƙirji, Allah ya raya wannan makaranta, Allah wa 'yan makaranta albarka ga baki ɗaya. Wannan makaranta tamu mai albarka, wanda yake idan nace babu irinta a ƙasar nan, watakila haka na faɗi gaskiya, Afirka ta Yamma, Afirka kai tsallake ma tafi Asiya, gaskiya kafin ka samu wani majalisi na Alkur'ani makaranta irin wannan, wato yana da wahala gaskiya. Saboda haka idan an ce ina faɗa haka ne kuma ba da alfahari ba, ina faɗa ne tahaddusan bi ni'matillah, mun gode wa Allah. To saboda haka kuma muna addu'a ga waɗanda ke suka asasa wannan tafiya ta wannan makaranta, musamman wato 'yan kwamitinmu na iyaye, kamar Alhaji Muhammadu na Abba, Alhaji Muhammadu Inuwa Shawish, Alhaji Zakari Baba, da Alhaji Safiyanu Madugu, da Alhaji Haya Tafi da Sudawa, da Alhaji Ladiyo. Wayannan duk su ne 'yan kwamitin wannan wato na iyaye, da kuma 'yan kwamitin zartarwa da suka wato da suka rasu, kamar Alhaji Ahmadu Dan Haula, da Alhaji Ali Sa'idu shugaban kwamiti, da Alhaji Alha wato Alhaji Adamu Sule na Abba da suka gabata, da Malam Sani na da Malam Ibrahim wanda yake mai hula, wanda suka gabata 'yan kwamitin mu ne. Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta. Waɗanda yake kuma wato suke nan kamar shi babanmu kuma Alhaji Abdullahi Sule na Abba, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa a mizani, Allah ya sa kankarar wato ainihin zunubi ce, kuma Allah Ubangiji ya sa ɗaukaka ce da kusanci zuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ƙara lafiya. 'Yan makarantar namu kuma gabaki ɗaya, Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya raya mu, Allah ya maimaita mana. Malam Allah ya riko da hannu, Allah ya ja kwana, Allah ya ja kwana, Allah ya albarka. Da makarantar shababu haka ake faɗa, saboda watakila samarin su suka fi yawa, amma makaranta ce ta dattijai da kuma samari ɗin maza da mata da 'ya'yanmu ga su nan da jikoki yara ƙanana. Saboda haka wato kuna an faɗi dai shababu ne saboda su suka fi rinjaye. To Allah Ubangiji ya gafarta wa malam, Allah ya raya bayansa, Allah wato ainihin shi Imam Mujtaba da 'yan uwansa, Allah musu albarka. Duka magabatan mu, iyayenmu da kakanninmu suka gabata, Allah ya gafarta musu. Sannan wannan ƙasa tamu Allah ya yi mata albarka. Halin da muke ciki mara daɗi, Ubangiji Allah ya fidda mu, Allah ya kawo mana rayuwa wadda yake mai albarka mai daɗi. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. To a saboda lokaci kamar yadda malam ya faɗa, ina ga ya kamata ya tsaya a nan. Allah kuma ya maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri. Da yan uwa, Allah ya gafarta mana, Allah ka laɗafa mana wannan addu'o'i da malaminmu a Dr. Abu Shawish yayi. Ubangiji Allah ya amsa mana dukkanin alherai, Allah ka ba mu dukkanin abin ƙi, Allah ya kare mu. Akwai 'yan uwa da dama da suke nema addu'a da mu da su bukatu na ne, Allah ya biya mana. Akwai ta baiwa Allah da ta rasu yau ko kwana uku ne, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya sanya kabarinta ya zama rawdan min riyadil janna. Mi salati 10 ga Annabi.
Sai dai bari samu sai ka ɗan ƙara lokaci ba.
Allah ya gafarta mana, Allah ka laɗafa mana, Allah ka biya bukatunmu. Hali da ake ciki na kuncin rayuwa, Allah ka yaye mana. Ɗan uwa da muke gabatar da wannan majalis da su, muke wannan karatu a wannan makaranta mai albarka, da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna makoma. Waɗanda kuma ake da rai, Allah ya ba da amfanin zama. Marasa lafiyanmu, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Ja ta haka za ta
Yawa. Allah, dukkanin alheri Allah ka ba mu, dukkanin abin ki Allah kare mu. Kamar yadda muka saba a zamanin malam, ana karanta ayatul kursi da amanar rasulu da qul huwallahu da falaq da nasi. To yau ma za mu tuno da haka, za mu karanta ayatul kursi da amanar rasul da kuma qul huwallahu da falaki da nasi. Lokaci ya gwada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في من
شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت والحمد لله رب العالمين.